Kafin ka ƙetare.
وآخرون حسب فأمره.
Ya fauke ashirin rumi na tal kutubu.
ومالك عن نافع عن سيده وليد مال الشافعي فأحمد وابن شهاب عن علي عن أبي عن جده أو سالم أحمد فأعرف غير الله عن خبر الكسار وابن عباس وهذا عن عمر وشعبة عن عمرو بن براء عن عن ابن قيس المراء وما رواه شعبة عن قتادة إلى سبيل عن شريك الإفادة وابن سيرين عن الخبر الحديث عزيزة لما رواه عن علي وابن مهران عن إبراهيم.
An alkamatin an ibn Mas'ud al-Hasan wa walad al-Qasim an abihi an Aisha wa qala qaumun zu fitan to sai aka shi qala qaumun din ko.
والوقف عن حكم لمتن.
A ce a tsaya ka a ce za a yi hukunci li matanin ga wani matani
أو سند
ko wani isnadi da cewa wannan matanin ya fi kowane matani inganci, kowannen isnadin ya fi kowane isnadi inganci, haka ɗin shi ya fi zamowa katarta.
لأنه
Walwaka fitun mubtada ne, a ɗin nan na ƙarshe shi ne labarin mubtada.
وآخرون حكم.
Amma an samu wasu malamai da a wannan waje suka ce za su yi hukunci. An samu wasu malamai da suka ce ai akwai isnadin da za a ɗauka ko matanin da za a ɗauka a ce ya fi kowane isnadi ko kowane matani inganci.
فقروا
Sai aka samu saɓani tsakaninsu. In wannan ya ce ai ga isnadin da ya fi kowanne, sai wani ya ce a'a ai ga wanda ya fi kowanne.
بفوق 10.
An samu zantuttuka a nan fiye da 10.
من حق
An sanya wa'annan zantuttukan a littattafai. In ka duba littattafai duk za ka ga wa'annan zantuttukan da aka faɗa game da asahul asalibi.
نعم. ومالك عن نافع عن سيده.
Akwai wa'anda suka tafi akan cewa isnadin da yake ya fi kowanne inganci, ya fi kowanne katarta, shine hadisin da Imamu Malik ya ruwaito, da wato Imamu Malik shugaban masaba mai masaban nan, daga malaminsa Nafi'u, Nafi'u wato Adawi, wanda wasu sun ce sunan mahaifinsa Hurmuzu. Asali dai shi bawa ne na Abdullahi bin Umara ya ɗanta shi, kuma shi wannan Nafi'u ɗin ba shi ne Nafi'u malamin kira'a ba. Shi wannan Nafi'u ɗin wasu sun ce yawa fati hijira ta 117, wasu kuma sun ce hijira ta 120 yawa fati. Shi yasa ya riga malamin kira'a wa fati da yar tazara tsakanin su, tunda shi malamin kira'a Nafi'u mai kira'a an gamu kan cewa yawa fati 169. Shi yasa wannan ko an ce yawa fati 120 ne har tsakanin su wajen shekara 50 ba ɗaya. To wasu ka ce hadisin da Maliku ya karɓa daga wannan Nafi'u ɗin an sayyidi, shi kuma ya zamo ya karɓa wajen mai gidansa, shi ne Abdullahi ibn Umara, wato mai gidansa wanda ya yanta shi, Abdullahi ibn Umara, Abdullahi ɗan Sayyidina Umar halifa na biyu, wanda shi Abdullahi ibn Umara an haife shi bayan ba da aike ga manzo sallallahu alaihi wasallama ba da daɗewa ba. A cikin musulunci shi Abdullahi ibn Umara aka haife shi, kuma ya yi hijira tare da mahaifinsa. Da aka zo ranar yaƙin Uhud, manzo Allah ya ce shekarunsa ba su kai ba, ba za a da shi ba, da sanan Allah yana 14 ne daidai. To a shi yasa kenan kaga daga wannan za mu gano kenan kamar an haife shi farkon zuwan aike ga manzo da shekara 2, inda bayan nan aka zauna 11 a Makka, kuma aka zo Madina sai da a shekara ta uku aka fita yaƙin Uhudu. A sannan kuma yana da shekara 14. A shekara mai zuwa da aka fita yaƙin ganuwa, wannan an je da shi don ya kai 15. Shi yasa an ɗauka a matsayin ya balaga. Wato ya balaga, ya da shi aka yaƙin ganuwa, da shi aka yi bai ruwa ne. An ce ya rawaito hadisai 2,630. A cikin hadisan nan nasa 2,630, Buhari da Muslim sun fidda 280.
Wanda a gaba ɗaya su biyun gaba ɗayansu sun ruwaito 168 a ciki. Buhari shi kaɗai ya ruwaito 81, Muslim shi kaɗai ya ruwaito 31, shi ne gaba ɗaya suka zamo 280. Wato an ce shi yau fati farkon hijira ta 74, sannan yana da shekaru 84. To, wato wannan ƙaunin shi ne abin da Buhari ya zaɓa, yadda Hakim ya ruwaito daga gare shi. Ya ce ai isnadi gaba ɗaya ba wanda ya kai ingancin a ce Maliku daga Nafi daga Abdullahi Umar. Haka ma kuma Khatibul Bagadadi ya ruwaito daga wato daga Yahaya ibn Bukayr. Yahaya ibn Bukayr yake cewa da Abu Zur'atar Razi. Ai hadisi ba wanda za ka ruwaito daga wancan daga wancan ba, ai ka ce Maliku ya mana hadisi daga Nafi'u daga Abdullahi Umar, ai wannan shine hadisi. Wannan kam shine hadisi. To wazira Malik Shafi'i, wasu malaman suka ce to tunda a cikin baki ɗayan wanda suka yi ruwaya daga Imamu Malik ana ganin ba wanda ya kai kamar Shafi'i. To ashe hadisin da Shafi'i ya karɓa daga Imam Malik sai ya zamo ya kuma shi Maliku ya karɓa daga Nafi'u, Nafi'u kuma ya karɓa daga Abdullahi Umar, Abdullahi Umar daga manzo, sai a ce ya fi kowanne. Sai a ce kenan ya fi kowanne. Ba sai kuma wasu suka ce to an tun da yake a cikin baki ɗaya wanda suka ruwa daga Shafi ba kamar Imam Ahmad ibn Hanbali, dan yana faɗa na fita daga Bagadada, shi Imami Shafi'i, alhali babban wani a Bagadada ba wanda yake ya fi ilimi, ya fi fahimta, ya fi ganewa kamar Ahmadu, kamar Ahmadu. To wasu suka ce ashe mafi ɗaukaka isnadai shine hadisin da Imam Ahmad ya karɓa, wanda shi Imam Ahmad ya wafati 241, an haife shi 164, ya wafati 241, wato yana da shekaru 77. Ya karɓa daga Imami Shafi'i, Muhammad ibn Idris Shafi'i, wanda shi an haife shi 150, ya wafati 104, wato yana da 54 kenan. Shi yasa shi a haihuwa ya girmi Imam Ahmad da shekaru 14 ne kawai. Amma kuma ya riga Imam Ahmad wafati da wajen shekaru 37 a shi Imami Shafi'i. To wannan wasu suka ce shi ya fi kowanne ɗaukaka kenan. To
وابن شهاب.
a wasu kuma suka ce ai isnadin da ya fi kowanne ɗaukaka shine hadisin da Ibn Shihab Zuhuri, wato Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn Shihab ya karɓa. Shi Ibn Shihab hadisansa sun kai wajen 200, 2000, hadisansa sun kai wajen 2000. Ibn Shihab yake faɗa tun da nake ban taɓa sa wani abu a zuciyata na manta shi ba. Ko karatu ne ko menene na sa a zuciyata to ban taɓa neman sa a ce wai na rasa shi ba. Shi Ibn Shihabin ya wafati 124, 124. To idan ya karɓa daga Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, wato Aliyu da ake wa lakabi da Zainul Abidina, Zainul Abidina, wanda shi ya wafati hijira ta 92, hijira ta 92.
عن علي.
To ya zamo kuma shi ya karɓa daga mahaifinsa shi ne Husainu, ya zamo ya karɓa wajen Sayyidina Husainu jikan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya shahada ranar Ashura shekara ta 61 daga hijira.
عن أبي. عن جد.
Shi kuma ya zamo ya karɓa daga kakansa, wato kakan Ali ɗin shi ne Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, ya zamo Sayyidina Hussein ya karɓa hadisin wajen mahaifinsa shine Sayyidina Ali, wanda shi Sayyidina Ali hadisan da aka ruwaito nasa sun kai 586, 586. A ciki Buhari da Muslim sun ruwaito guda 20 gaba ɗayansu. Buhari shi kaɗai ya ruwaito tara, Muslim kuma shi kaɗai ya ruwaito 15. Shi ya yi shahada wato daren 17 ga watan Ramadan, daren Juma'a. Wasu kuma suka ce wato an sare shi ne daren Juma'ar amma bai cika ba sai daren Lahadi 19 ga watan Ramadan shekara ta 40. To Wato nan da yake an abihi, wato ya bi ɗaya lugar wadda take shi ne aiwa waɗannan sunayen guda biyar ko guda shida li'irabi da wasali, ba li'irabi da harafi ba. Yadda can Ibn Malik yake cewa wa qasaruha min naqsihinna ashharu. A musu li'irabi a matsayin sunaye makasurai ya fi shura daga a ce za a yi musu li'irabi a matsayin sunaye wato wanda za a yi musu li'irabi da wasali. To, an au Salim, wato wannan kaunin Abdulrazzaq San'ani shi ya tafi a kansa da kuma Abubakar ibn Abi Shaybata, wato duk su biyan wanda kowannen su ko yana da littafi musanna. To sun tafi akan cewa a ce Ibn Shihabin an Ali Zain Abidina an Husaini an Ali ibn Abi Talib ya fi kowane isnadi ɗaukaka, ya fi kowane isnadi inganci. Aw Salim, wasu kuma suka ce a'a, isnadin da ya fi kowanne shine hadisin da Salim ibn Abdullah Ibn Umar ya karɓa, wato ɗaya daga cikin manyan malamai bakwai na Madina a bisa wani kaulin, wanda shi a zancen da ya fi inganci an ce yawa fati hijira ta 106, yawa fati hijira ta 106. To ya zamo ya karɓa daga wajen wanda yake mai yawan fahimta, mai yawan ɗaukaka, shine wato mahaifinsa Abdullahi ibn Umara. To hadisin da Salim ya ruwaito daga Abdullahi ibn Umara suka ce ya fi kowanne, wannan isnadi ya fi kowanne. Haka aka karbo daga Imam Ahmad da kuma Ishaq ibn Rahawayhi.
أو عن عبيد الله.
Wasu kuma suka ce a ai isnadin da yake ya fi kowanne shine hadisin da aka karbo daga Ubaydullah ibn Abdullahi ibn Utbah ibn Mas'ud, wato jikan ɗan uwan Abdullahi ibn Mas'ud. Shi Abdullahi ibn Mas'ud yana da ɗan uwa mai suna Utubatu. Shi Utubatu ɗin nan da ya haifi ɗa sai ya sa wa ɗan sunan ɗan uwansa Abdullahi. Shi kuma Abdullahi ɗin nan ya haifi ɗa shine Ubaidullahi. Shi Ubaidullahi ɗin nan yana cikin fuqaha usab'atu na Madina, wanda shi ya wafata hijira ta 94. To ya wafata hijira ta 94. Ya zama ya karɓa daga wanda yake malamin jama'a, malami na jama'a gaba ɗaya. Waye shi? Shi ne Abdullahi Abbas, wanda annabi ya masa addu'a da cewa Allah ya sa ya zamo malamin mai fahimtar addini. Wato shi Abdullahi Abbas wato ya ruwaito hadisai 696, 696. A cikin Buhari da Muslim sun ruwaito 75 gaba ɗayansu. Buhari shi kaɗai ya ruwaito 28, Muslim kuma ya ruwaito 49. Shi Abdullahi Abbasin yau fati a Ta'ifa shekara ta 68 daga hijira. Shi yasa wato shi ne na biyu a Abadilatul Arba'u a wajen wafati. Abdullahi ibn al-As shi ya fara wafati 65. Abdullahi Abbasin ya wafati 68. Ranar da shekara 5 Abdullahi Zubair aka kashe shi, wato ƙarshe a shekara 73. Bayan nan kuma shekara ɗaya ba ma ta cika shekara ba, amma dai farkon shekara ta 74 Abdullahi Umar ya mutu. To a ce shi kuma Abdullahi Abbasin ya karbo hadisin daga Sayyidina Umar. Ya karbo hadisin daga Sayyidina Umar, ɗaya daga cikin manyan halifofi, wanda shi hadisan da ya ruwaito sun kai 539. A ciki Buhari da Muslim sun ruwaito 10 gaba ɗaya. Buhari shi kaɗai ya ruwaito 9, Muslim shi kaɗai ya ruwaito 15. Sayyidina Umar ya shahada ƙarshen shekara ta 23. To a fannin inda ga wanda yake fitacce.